A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got ya.
No.
Uh-uh. Really? Bafi furniture? Really? Let's go.
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Wallahi, tun da kika taɓa mahaifina da ya mutu, wallahi tallahi yau kwanan ki ya ƙare, sai na kashe ki.
Na'ima, kwantar da hankalinki, wallahi ban san na faɗa ba, surutu na ne yawa. Kishiyar uwa ce ta jife ni da surutu. Kuma abin da na faɗa ai ban sani ba ko da gasken yana can wutar jahannama.
Wallahi tallahi sai na kashe ki.
Ke Na'ima, ki shiga hankalinki. Kar ki yi aikin da na sani. Saboda Manzon Allah ya ce duk lokacin da ran bawa ya ɓaci, idan yana tsaye ne ya zauna, idan yana zaune ne ya kwanta. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa dukkanin wanda ya kashe ran mumini da gangan zai shiga cikin wuta, zai dawwama a cikinta har abada.
Naima, ashe ƙarya ce gaya min jiya?
Ƙarya? Ban gane ƙarya ba.
Kika ce min kina gida, ashe kina hotel ke da wani namiji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganar ba gaskiya ba ne.
Ke ce baki da gaskiya, domin har hoton ki an nuna min. Ke ce za a miki ƙarya ne?
Ba haka abin yake ba, Hadi.
Bari in gaya miki, ba wani abu za ki sake gaya min a duniyar nan yadda da ke. Ashe fasikanci kike yi da aurenki, da aurenki ke fasikanci, Na'ima. Ashe ke ba mutum ne arziki ba ce. Wallahi na yi nadamar dawowa da ke wallahi.
Inna lillahi. Shikenan ka ɓata mana aurenmu. In dai haka ka ɗauke ni, to tabbas wannan zaman ba zai yiwu ba, Hadi. Kai kana zargina, matanka suna ƙulla min sharri. Wallahi ba zan zauna a gidan nan ba, gidanmu zan tafi, na gaji wallahi, kuma wallahi idan na tafi ba zan dawo ba.
And so what, ki tafi mana, maciya amana kawai. Allah ya isa tsakanina da ke.
To shikenan zan tafi. Amma gaskiya za ta yi halinta.
To Hajiya. To. Nisha.
Na'am.
Ai mahaifiyata na gama da ita yanzu. So sun ce gobe za su zo insha Allah.
Gobe?
Eh, gobe insha Allah.
Da ta bari sai jibi.
Jibi kuma me yasa sai jibi?
Saboda gobe ƙawayena za su kawo min ziyara.
Misha, mahaifiyata fa na ce miki ba.
And so? Amma idan kana ganin lalle sai ta zo, shikenan sai mu fita samu ƙawayen nawa a wani guri. Mu samu joint sai mu tattauna. In ya so gidan sai fi mata daɗin zama. Tunda ba kowa, kaga sai ta samu damar sakewa.
Idaniya tana zubar ruwa, kullum sai kuka nake. Rana zafi inuwa ƙuna, wayyo ina zan fake. Ba ni gane komai, ya zan yi, za ya bani sauƙi a rayuwa. Ko duhu da rana ban ganewa, wane za na samu ya bar ruwa. Allura, allura cikin ruwa, allura, allura cikin ruwa.
Wai menene ne?
Soyayya na damuna, soyayya na dukana, soyayya.
Hello, Hajiya.
Soyayya bata kamace ni ba, soyayya.
Eh, wallahi lafiya ƙalau Hajiya. Dama. Eh, gwara da Allah ya sa na kira da wuri. Dama ina son gaya miki ne an ɗan samu wata 'yan matsala ne kaɗan.
Eh, ai rasuwa aka yi wa su wannan su Misha. So sai yanzu bayan mun gama da ke aka kira kuma kamar za mu tafi tare da ita kwana 2 can wannan ɗin nasu. Ah, nan ne Katagum Azare. Shi ne na ce dama in faɗa miki da zai yiwu sai ki ɗan ɗaga zuwan naki a zuwa ran da za mu dawo. To shi kenan, sai an jima.
Soyayya zafi
mai sa duhun gari. Wai menene ne?
Allura, allura cikin ruwa, allura, allura cikin ruwa.
Hani?
Da kai. Kin da ni me?
Allah ya huci zuciyarka. Daman wani abu na gani na ce bara in tambaya ko lafiya.
Me ke gani?
Na'ima na ga ta fita tana kuka, ko wani abu ne ya faru?
To ina ruwanki? Kuma wani abu ne naki, me naki a ciki? A'a. Kawai dai gulma. Ba ku iya gani iya kun shiru ba.
Allura, allura, allura cikin ruwa. Allura, allura, allura cikin ruwa.
Ina ganin komai ma ya fara barewa.
Zai ɗauki allura cikin ruwa. Yau darasi na
Nisha, kin ga ai yanzu na kira Hajiya ma na mata bayani akan cewar su ɗan yi haƙuri da zuwan za mu ɗan yi tafiya ni da ke.
To burge ni kai? A banza talaka ya girma sarki.
Ajabi na yi mamaki ni na yi daga hange na yi na ji ƙauna na yi yayi ta kwaranya da ƙawanya rufe su yayi dan kyan fasali. Amshi kira sanya raina.
Fuck. This is bullshit.
Yanzu wannan shine rashin mutuncin da suka miki?
Kwarai kuwa, kuma shi ma bai yi wani dogon bincike ba.
Ai ko wallahi in dai haka ne ba za mu ƙyale ba, dan ba a haifi kishiyar da za ta yi wa ƴata ƙahar in batta ba, wallahi ko ta za mu je da su.
A'a, Umma, ki ƙyale su. Ni kawai ba zan koma gidan ba. Bana buƙatar wani alaƙa ta sake haɗa ni da su. Na ba su da Allah, Allah shi zai saka mu.
To ai shi kenan. In Allah ya daga yau aure ya ƙare ke da Alhaji Hadi. Tunda shi baya bincike in an gaya masa abu sai dai ya saurari ƙazafin matarsa.
Umma, akwai wata magana da nake so in san gaskiyanta.
Wace magana kenan, Na'ima?
Me kike nufi?
Ina nufin an tara kuɗi ta hanyar haram. An tara dukiya ta hanyar siyar da miyagun ƙwayoyi, al'umma suna sha suna ta'addanci. Don haka ko shakka babu Alhaji Musa mai tabarma ubanki kenan yana can wutar jahannama. Na faɗa a samun gas.
Da gaske ne mahaifina yana harkar muggayen ƙwayoyi kafin Allah ya masa rasuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ne Na'ima. Babu inda ban yi da shi ba kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ya daina wannan harkar. Amma sam yaƙi saboda yana da taurin kai.
Safaran muggan ƙwayoyi haramun ne a musulunci. Haka ne?
Ƙwarai da gaske. Haka ne Na'ima.
Umma.
Na'am.
Yanzu kina nufin da shi ya tara dukiyar da muka gada gaba ɗaya?
Na'ima, da shi ne. Sai dai kawai mu ce Allah ya masa gafara.
Yanzu Umma ke babu abin da zaki ci?
Na'ima, ban da abin da zan ci. Wai uwar gulma ta yi cikin shege.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayar Allah, wace magana ce take tafe da ke?
Ina so a bani shawara ko fatawa akan yadda ya kamata a yi da dukiyan da aka bar wa magada.
Dukiyar da aka tara ta da kuɗin haram.
Shi laifin ina koma ne kan wanda ya aikata.
Kwarai kuwa, domin Allah baya kama mutane da laifin da ba su aikata ba, sannan kuma baya kama su da laifin da suka yi bisa kuskure.
Don haka a ɓangaren laifi ku magada ba ku da laifin komai. Domin ba ku da masaniya ta hanyar da aka tara kuɗin. Saboda ba a yi shawara da ku ba a lokacin da ake neman kuɗin.
Don kun waye gari ne kawai kun gani, ba ku san yaya aka yi ba. Yanzu da kuka fahimci cewa kuɗin nan suna da matsala, to akwai shawara guda biyu zuwa uku da ya kamata ku yi amfani da ita.
To malam, ina ji.
Ku bincika, idan mutanen da kuka san an cuce su, kuka gane cewa lallai an cuce su, to idan diya ce ku biya diya, in kuma mayar musu za ku an san su kawai ku mayar musu da haƙƙinsu. Idan kuma haƙƙin na hukuma ne, to abu ne mai sauƙi sai ku miƙa hukuma ko kun fita. Idan akwai bashi na kasuwanci ko wata mu'amala daban, shi ma in har kun san wanda aka yi mu'amalar da shi ku biya. Wasu sukan ɗebi dukiyar kacokam su miƙa ta ga baitulmalin musulunci su sun fita. Hakan yana sauƙaƙa mamacin da ya tara kuɗin haram. Domin za a yi wa addinin musulunci aiki da niyyar ladan Allah ya kai shi ga waɗanda aka zalunta, Allah zai kai musu.
Na gode malam, Allah ya bar zumunci. Insha Allah zan dawo.
To ba matsala, Allah ya ƙara sutura.
Allah ya taimaka.
Naimatu, na je ne na yi miki abincin da kika fi so, na kawo miki. Na san ba za ki iya cin abinci ba, shi yasa kullum ake ta sa miki glucose domin yi covering na abinci. Na'ima, ni na dafa da kaina. In kina ji na, ki san cewa ba zan taɓa manta da ke ba, kuma zan ci gaba da miki hidima. Ina ma da a ce za ki iya buɗe kai ki ci abincin nan, da na fi kowa jin daɗi. Sai dai kash, rashin lafiya ba zai bar ki ba. Na san kina son chips da ƙwai, amma kin ga ba za ki iya ci ba. Zan ci wannan abinci. Ina fata ya Allah ka ƙosar da ita da wannan abinci da ta fi so. Da ba haukacewa ne ba, kewarki ne mai ke shi yasa nake waɗannan abubuwa. Ya Allah ka tashi kafaɗar wannan baiwar Allah taka. Ya Allah, wannan baiwar taka mumina ce. Allah ka ba ta lafiya.
Laifi kaftaran ne alam ya ja'ala kai dahu fi taralli wa arsala alai tarin bai sarmin bi jaratin min suti wadala.
Na'ima, lafiya kuwa?
Na tattara gadon da na samu ne daga mahaifina, kadarori, kamfani da kuma kuɗaɗe.
Me za ki yi da shi?
Zan kai su baitulmali ne saboda neman masa sauƙi a wurin Allah.
Na'ima, kina da hankali kuwa? Lallai ke yarinya ce Na'ima. In ban da haukanki, ina ruwanki da haram ɗinsa?
Mahaifina ne fa. Ina nufin wanda ya kawo ni duniya fa. Kin ga kuwa ni ce nake da ruwa da shi. Kuma akwai abin da zan yi saboda rage masa azaba.
Kin san illan talauci kuwa?
Umma, duk illansa bai kai cin haram ba.
Na'ima, tashi tsaye. Haba Na'ima. Na'ima, kina cikin hayyacinki kuwa? Kar ki kwashe kuɗinki ki kai bitalmani. Haba Na'ima, ke ko kin san menene talauci? Duk wanda fa kika ga an rena shi a duniya yanzu, talauci ne ya ja masa. Duk wanda kika ga an kaskantar da shi, talauci ne ya ja masa. Na'ima, dan me zaki kwashe dukiyanki ki sa kanki a cikin talauci? Bayan Allah ya rufa miki asiri, wallahi idan baka da shi Na'ima, ko a cikin gidanku ne, baka isa ka faɗa a ji ba. Bare ke da Allah ya rufa miki asiri, zaki kwashi abin da Allah ya baki? Ki je ki kai wa wasu? Haba Na'ima, ki ma kanki faɗa. Ki zauna ki yi karatun ta nutsu Na'ima.
Umma, wallahi ni na yi nisa bana jin kira. In ban kai wannan abin ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'ima, talauci masifa ne. Na'ima, kar ki jefa kanki a dana sani. Na'ima, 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 talauci fa masifa ne. Kar ki sa kanki a bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan me take so? Ta ko tafin.
Eh uwa, akwai labari, akwai labari, akwai labari. Yanzu yanzu na ga text ɗin da ya tura mutuniyar. Ya saki Na'ima mana.
Ya sake?
Gashi mana. Karanta. Duba text ɗin nan sama, kin ga inda ta ce ba ta dawo ba sai dai tura mata da sakinta. Wannan kuma inda ya ce ya sake ta.
Mun fa nuna mata fa ita ƙaramin yanyan ce. Mun fa nuna mata matsayinta. Sauri mu yi masa, mu yi masa kare
ya shiga wanka.
Waye shigo? Waye ke taɓa min waya?
Ni ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadi! Hadi!
Kaina.
Hadi!
Kaina.
Na shiga uku.
To, yarinya, me da awaki?
Ga gadon nawa na kawo. Waɗannan makullaye ne na gidaje da kuma na plaza da kuma na kamfanoni. Waɗannan kuma makullan motoci na ne, ga su nan. Waɗannan kuma takardun kamfani ne da kuma na gidaje a ciki. Ga kuma gwalagwalai na nan. Waɗannan kuma kuɗaɗe ne da nake ajiye su. Kuɗaɗe ne na ƙasar waje. Akwai daloli a ciki, akwai pounds da kuma euro. Wancan akwatin kuma diamond ne a ciki. Akwai kuma sauran kuɗaɗe da suke banki na. Account number za a bani kawai yanzu sai na tura su.
To malamai kun ji. To baiwar Allah, na farko abin da ya kamata ki sani tukuna. A wannan rayuwar da muke ciki wadda ta gaba ita ce ta lahira. To akwai dokokin Allah daga nan. Abin da Allah ya ce a nan duniya, ya ce ittaqul fitnata la tasibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron masifa in ta zo ba ta tsayawa akan wanda ya jawo ta. Za ta shafi mutane kowa. Amma a can lahira sai ya ce wala taziru waziratan wuzira ukhra. Ko ya yi daidai ko bai daidai ba, a lahira ke daban shi daban. Ba uwa ba uba ba mata ba ɗa ba wa ba ƙane a lahira. An yanke wannan hulɗar.
Kowa sunansa mutum kawai, sai dai aikinsa ya fidda shi. An gane ko? To dokoki da Allah ya yi, idan mutum ya mutu yana riƙe da iyalansa, to abin da ya bari nasu ne. Allah kuma ya ce a raba gado tsakanin magadansa. Yauwa. Wani marubuci a cikin littafinsa na fiqhu abin da ya ce alwarisuna minar rijali asharatu. Al-ibn wa ibnuhu wa in safala, wal abu wal jaddu wa in ala, wal akhu wa ibn al akhi shaqiqi aw li abi wa in bauda, wa zawju aw zawjatu wa maulan ni'mati. Su 10 ne, mata kuma su bakwai ne suke cin gado. To, amma yanzu wannan da kika kawo, kin yi ƙoƙari. Idan Allah ya ce kar a tsallaka nan, akwai tsallaken da in kai ma ka fita daga addini, akwai wanda in kai ka yi laifi, akwai wanda baka da laifi, yadda baka da lada kuma. To, don haka ga malamai. Abin da mijinki ya yi, abin da mahaifinki ya yi, ya yi ba daidai ba. Wannan kuma tsakaninsa ne da Allahnsa. Iyakaci shari'a za ta ce wanda ya kaza matsayinsa kaza wani, amma yana da wani abu nasa kuma wanda ba za ku sani ba. Mutum yana aikata mummunan abu kamar yadda Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce ana haihuwar mutum kowa a cikin uwarsa 43, yana ɗigon mani ya zama ƙashi ya zama tsoka, sannan a hura masa rai, a rubuta arzikin da zai samu a duniya da inda zai mutu da dalilin mutuwar da kuma aljanna ko wuta. Annabi ya ce wani zai zo an rubuta masa wuta a can, amma zai zo nan mutumin kirki, sai ya rage zai mutu sai ya irin wancan aikin sai ya tafi wuta. Haka kuma wani an rubuta masa aljanna amma ya zo nan ɗan banza, sai ya gama duk aikin banzan ya rage zai mutu, sai ya aikata abu mai kyau sai ya shiga aljanna, dan dama shi aka rubuta, ba a share wancan. Ko me kai a nan wancan ba za a share shi ba. Wannan abu da kika yi kin yi ƙoƙari sosai, amma dai ki sani haƙƙinki ne kuma Allah bai wajabta miki yin hakan ba. Amma imani imani ne mutane, abinda wani yayi na imani wani ba zai iya yi ba. To kin yi ƙoƙari wajen nema wa mahaifinki rahamar Ubangiji, muna taya ki addu'a Ubangiji Allah ya yafe masa.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, Ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Dan guntun abin da zan ƙara miki dan in ƙara miki wato ƙwarin gwiwa. Saboda nan gaba wataƙila da zuri'ar da zaki haifa da irin renon da zaki musu da ƙawaye da 'yan uwan da zaki ba shawara. Allah yakan hana abu saboda yawa ɗan adam iyaka ta imaninsa. Kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wala tabasur kullul basdi, kar ka ɗau abin da kake da shi ka cokan ka bayar, amma sai ya dai Ali, Allah ya yarda da shi. Ya je ya noman alkama, an ba shi alkama, ya kawo gida, an gyara, an yi abinci, wani ya zo ya faɗi matsala gagaruma, ya ce a bashi.
Gaba ɗaya.
Eh, aka raba, dama raba abin aka biyu. An ɗauko rabin za a kuma ɗorawa a tukunya, wani ya zo ya faɗi matsalar da tafi waccan, ya ce a bashi. Aka bashi, ‘ya'yansa suka ci gaba da kuka na yunwa. Yana fitowa ƙofar gida sai ya ga mutum da raƙumi. Ya ce da Allah taimako na za ka yi, raƙumin nan aka turo ni aka ce in ya yi fan 100 in siyar, in bai ba in koma da shi gida. To komawa za ta yi min wahala. A aje min shi da Allah, gobe in da in sake kai shi kasuwa. Amma in an samu mai siye fan 100n a karɓi kuɗin aban. Sai dai Ali ya je ya ɗaure. Ya fito zai tafi kuma sai ga wani. Ya ce yaya? Ya ce a'a, dama an ce min an baka wani raƙumi ne sayarwa. To shine nake so zan sai. Ya ce zo mu je ka gani. Ya gani. Ya ce mai shi ya ce in yayi fan 100. Ka san su tsoron Allahnsu ya kai gaya, ba irin mu ba ne. Ba a neman wani riba ta haram. Ya ce in bai ba a aje a bar ma kayansa. Ya ce na siya. Ya ɗauko kuɗi ya ba sai dai Ali. Ya ce kama, ya ce a yi min alfarma a bari gobe na zo na karɓa. Ya ce mutane fitina gare ku. Wannan ya ce a aje mar, in an samu a siyar. An siyar kuma kai ka siya ka ɗau kayanka. Ya ce Allah za a duba a taimaka mu. Ya ce je ka. Daga nan sai ya zarce wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga nesa. Sai ma'aikin ya ce sai dai Ali, kana da labarin da zaka ban ko in baka? Ya ce ban da shi ya Rasulullah. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da raƙumin da kuɗin gaba ɗaya Allah ne ya ce a kawo maka, mala'iku ne. Saboda sakamakon abin da ka bayar kai da iyalinka kuna buƙata ka bayar dan shi. To saboda haka in imanin mutum ya kai zai iya yin irin wannan ko ƙasa da wannan ko sama da wannan. Allah ya miki albarka. To yanzu baiwar Allah, za mu ɗauki kayan nan kaco kam da kuɗin nan za mu kai su baitul mali. Da mu za a zauna a yi musu kiyasi kamar waɗannan kadarori da siyarwa za a yi. In an siyar za a haɗa su gaba ɗaya sun zama kuɗi suna baitul mali. Za a yi wa addini da musulmi hidima da zummar Allah Ubangiji ya kai ladan ga waɗanda in ma zaluntarsa aka yi. Allah zai karɓa. Kin ga mahaifinki ya samu sauƙi kenan. Ke kuma Allah ya miki albarka. Allah ya miki kyakkyawar rayuwa. Mai wa Annabi salati. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم صل على سيد الدنيا والأخرى خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأنصاره وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله.
Wannan yarinya tana cikin hayyacinta? Ɗebi duk dukiyar da Allah ya hore mata ta ɗauka ta bayar? Yarinyar nan ko ba ta yi gamo ba?
Ai ƙyale ta. Duk inda ta je na yi imani da Allah ba ta da gunda za ta je da ya wuce gidan nan. Ai za ta je ta dawo ta same ni. Ina nan ina jiranta.
Wannan yarinya ba ta yi tunani ba, ta kosan talauci?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Zo nan Na'ima. Dawo ki zauna, ina da magana da ke. Ina za ki je?
Zan shiga ciki ne. Na ji na yi abin da Allah yake so, zan hau sama ne in ɗan kwanta.
Babu inda za ki je. Kin manta nan gidan nawa ne da na samu a tumunin ta gaba? Don haka Na'ima, ki tashi ki je ki wuce. Ki kwashe kayanki ki bar min gidana. Saboda ke mai imani ce, ba za ki kwanta a haramun ba. Kin ga kuwa ainawa ma haramun ne tunda na mahaifinki ne. Ni ko ba zan iya sadaukar da farin ciki na akan jin daɗin duniya ba. Ki tashi ki wuce ki je ki kwashe kayanki. Ki tashi na ce.
Umma, kura ta fa kenan kika yi.
Na kore ki Na'ima. Ina imani ya sa kin sadaukar da naki. To ki wuce ki je ki kwashe kayanki.
To Umma, shikenan zan je in kwashe kayan nawan dai.
Bata. Duk wanda ya ƙi bari zai ji hoho. Ai duniya za ta karanta mata gaskiya.
Gaskiya ne, kuma duk wanda ya ji zafin wuƙa bai kai ya ƙuduru ba.
Ya jikin?
Da sauƙi. Kawai dai buguwar ce dai kawai nake ɗan ji.
Ita ma za ta wuce. Tashi.
Me suke cewa?
Komai kalau, sai dai matsalar da kake da ita, ita ce kawai aka gani.
Wace matsala kenan?
Rashin haihuwa.
Rashin haihuwa?
Bincike ya nuna mana cewa kana da matsala na infertility wanda ya sa ba lallai za ka iya haihuwa ba.
To amma doctor, daga yaushe kenan?
Haka yanayin halittarka yake tun daga farko.
Me ya faru Na'ima?
Wallahi Hajiya ce ta kore ni daga gida. Don na ba da duk dukiyan da mahaifina ya bari a baitulmali na musulunci.
Sai bayan da kika aikata shine za ki zo ki nemi izini na?
A'a, ba izini nake nema ba. Hajiya ce bata ji daɗin abin da na yi ba. Shine ta ce na bar mata gidanta. Shine nake so na dawo gidan nan na zauna.
Matsalolin da muke ciki yanzu haka mun kasa magancewa shine za ki kawo mana wata? Amma lokacin da kika samu duniya ban isa in faɗa miki ki ji ba. Ƙarshe ma kika tattara kika koma gurin mahaifiyarki. Ba ni da amfani a wurinki sai matsala ta taso miki kenan. Hatta gidan Hadi da kika koma sai a waje muka ji labari.
Haba. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, idan har bata zo gidanka ta zauna ba, ina za ta je ta zauna? Tana da wani mahaifin da ya fi ka ne?
Rufe mun baki. Idan ina magana kina sa mun baki kuma kin san abin da yake gudana, ranki in yayi dubu zai ɓaci a gidan nan. Kin ji na gaya miki.
Kai haƙuri.
Ke ma ki haƙuri, ki nemi wajen da za ki zauna amma ba gidan nan ba. Now get out of my house. Sai da kika samu matsala sannan za ki dawo? Get out!
Haba Alhaji, dan Allah kai haƙuri.
Wallahi tallahi idan baki min shiru ba a irin wannan lamarin ko.
Ai ya zama dole gaya ma gaskiya, yanzu wannan yarinya yarinya ce fa kankanuwa. Yanzu in mu muka haife ta, duk laifin da ta mana ba dole mu yi haƙuri da ita ta dawo inda muke ta zauna ba? Kai haƙuri da abin da ta yi maka.
To ai a ranta bata samu muka haife ta ba, shi yasa ba ta ganin girman mu.
Ƙuruciya kenan.
Dan me mutum baya ganin girman mu za mu zo mu ajiye shi a inda muke?
Ƙuruciya kenan.
Ba ruwana da wata ƙuruciya, ta je can ta ƙarata.
Abin da kai ba daidai ba ne ba, hankalinku ba ɗaya ba ne ba ai kai da ita.
Kika yi Wasa sai na sa ki rarrafe kin bar gidan nan ke ma akan wannan maganar.
In dai za ka da ita gidan nan, ni in yi rarrafan ma na yadda.
Ba zan dawo da ita ba, kuma ke ma in kika matsa.
Barka da aiki sa.
Ahmad, ya haka?
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka ce a nemo kamfani, to an samu. Saboda kuma ina ganin saboda yanayin location ɗin, in har an siya a cikin ƙanƙanin lokaci, value ɗin shi zai iya ɗagawa.
Ba je duk abin da ya kamata a je a yi. Ka san madam ba ta da lafiya, so ba na cikin hayyacina. Ka samu Aliyu da abin da ya kamata, duk decision da kuka yanke kawai a yi kawai, ba sai kun gaya min ba. Ku je ku duba kamfanin. Aliyu tun da shi ne accountant ko duk wani decision, Barista Lawan.
Ok sir.
Eh, shi zai yi signing on my behalf. So ku same su ku je da abin da ya kamata a yi a sai kamfanin, ba komai. I need to be alone. Just go.
Ok sir.
Yeah.
Allah ya bata lafiya.
A ki yi haƙuri Zubaida. Ashe tun farko matsalar haihuwar ba daga wajenki yake ba. Yau an tabbatar ma a asibiti cewa ni vasectomy ne. Ma'ana ba zan taɓa haihuwa ba. Zubaida, ban sani ba ko za ki iya zama da ni a haka. Saboda idan ban gaya miki ba, kamar na cuce ki ne. Na fahimce ki kuma na gode. Zubaida, menene?
A'a, dama ni ma akwai abin da ya kamata na sanar maka, ka yafe mu. Akwai abin da muka aikata saboda kishi a lokacin da muka ga hankalinka duka ya koma kan Na'ima.
Menene?
Lokacin da Na'ima ta dawo da daddare, mu muka kulle mata ƙofa muka hana ta shigowa. Kuma ta ƙi sanar maka ne wataƙila don kada ta ɗaga maka hankali. Kuma kada ta haɗa mu da kai. Saboda haka ne ta je ta kwana a wani wuri. Mu kuma muka haɗa labarin da zai sa ka zarge ta. Don Allah, don Allah ka yafe mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba laifinku ba ne ku kaɗai. Ni ma transfer of aggression ne ya haɗa a daidai wannan lokaci. Saboda bayan na sauka akwai wanda ya ɓata min rai, sai na haɗa da kuma wannan abin da ya faru. Gaba ɗaya na shigo da fushi.
Na ji duk abin da kuka faɗa.
Ka ji ra'ayinta ko za ta iya zama da kai, amma ai ni baka ji nawa ba.
Ko ni ba matarka bace ba?
Au, ashe laɓa kike mana? Wato kin laɓe kina sauraron duk abin da muke yi? Maganganun da muke duk kina ji?
Kaga malam, kaka wani fake da wannan. Ko ka tambayi ra'ayina ko kar ka tambayi ra'ayina, gidanka ne dai sai na ban maka shi dan ba zan iya zama da kai ba.
Na riga na tsara. Mun gama da ita, zan zo mu zauna da ke mu tattauna wannan magana.
Gaskiya dai a'a. Ita dai wannan matar taka da za ta iya zama da kai sai ku ci gaba da zama. Amma ni dai ina buƙatar in ga ƙwaina a duniyan nan, ina buƙatar ni ma in haihu. Ka sake ni kawai.
Balaraba, saki wani abu ne da ba a so. Dan Allah da Annabi ki haƙuri mu dan tattauna da ke.
Ni fa wallahi tallahi sai ka sake ni, ba ma za ka fita daga gidan nan ba sai ka ban takardata. Yawwa.
Balaraba, ba komai. Na sake ki saki ɗaya.
Ba na a rubuce.
Ya haka.
Assalamu alaikum. A'a. Yau Na'ima ce a gidan nan? Ni ma kin bani tsoro.
Na Uncle Maina.
Ya kike, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Ya kika tsaya mu shiga ciki bana?
A'a, ka tsaya bari in gaya maka abin da ya fito da ni daga gida.
To, menene ya fito da ke?
Hajiya ce ta kore ni daga gidanta.
A'a.
Saboda na sadaukar da duk dukiyata ga Baitul Mali. Ban rage komai daga dukiyar da aka bar min ba na gadon mahaifina. Na samu labarin akwai haram a cikin hanyoyin da ya bi ya tara waɗannan dukiya. Don haka na sadaukar da duk dukiyan ga Baitul Mali domin sauƙaƙa masa nauyin da ke kansa. Da kuma nema masa sauƙi daga azabar Allah.
Lallai kin yi aiki da hankali. Kuma duk ɗan halak wannan shine abin da ya dace wa mahaifansa. Wannan abu da kika yi ya ƙara miki daraja da ƙima, Na'ima.
Alhamdulillah. Kin ga yanzu Misha da ke kwantar da hankalinki ba ga sha kin samu juna biyu ba?
Wannan har wani abun farin ciki ne?
Ah, abun farin ciki ne mana.
A'a wallahi, ni abun bakin ciki ne wannan, saboda ban yi fatan in haihu da kai ba. Wallahi Sadiq, in ba dan biyayyar iyaye da tsoron Allah ba, da sai ka sha gubar da za ta yi sanadiyar ranka.
Raina. Kina tunanin aiki kashe nake da? Ai ba zan kasu ba yarinya. Ya rabbi. Wai Sadiku ake wannan abun. Sadiku mai 'yan mata kala-kala. Ni mace take ja a ƙasa. Ikon Allah, dama haka rayuwa take. Amma
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addaba al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa Saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haƙi. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa, sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar, kuma muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Habtagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road, jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Balba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya samu ne sanadiyar warkewar al'umma baki.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Sakamakon ƙawata ta bani shawara akan illar baƙin kishi. Kishi dai halitta ne, amma idan ya zarta kima yana zama saɓon Allah. Babban abin da zai ƙara burge ka, yadda wannan nasihar mai ɗauke da ɗimbin saƙonni da na gani a TikTok, wallahi na ilmantu kuma ta yi tasiri a wajena.
Allahu Akbar.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Don Allah, don girman Allah, don tsarkin mulkin Allah, duk abin da ne na saɓa maka, ka mun aikin gafara.
Haka ne. Shi Allah ai ba mutum ba ne. Yakan samar da rayayye daga matacce. Na yafe miki. Aiki ba a bari wofantarwa ba ce. Ki maza ki shirya ki tafi Islamiyya saboda kada lokaci ya wuce. Sannan kuma akwai wasu littattafai na addini. Insha Allah zan miki downloading ɗinsu in tura miki, za su taimaka miki.
Na gode sosai mai gidana, kuma abin alfahari na.
Ni ma na gode.
To shikenan, bari in je in shirya in wuce.
To shikenan.
Kin ji abin da ya faru da ni?
Na ji wallahi, kuma na jajanta miki. To ai dama haka mutane suke. Amma dai dukiya kin riga kin yi asarar ta kuma ba za ta dawo ba. Amma akwai wata hanya da zaki tara kuɗi masu yawa waɗanda suka fi waɗanda kika rasa a baya.
Wace hanya ce wannan? Ina so.
Ya kamata ki zo mu rinƙa zuwa Legas da Abuja, akwai manyan mutane da 'yan siyasa da alhazai waɗanda zaki samu manyan kuɗaɗe a hannunsu. Su buƙatan su kawai su sami kyawawan mata. Ɗan ƙanƙanin lokaci zaki tara abin da baki taɓa tunani ba.
Na rabar da dukiyata saboda neman tsira daga azabar Ubangiji. Ke kuma kin sake ɗauko wata hanyar da za ta sake sa ni cikin wata matsalar. Samsam bani da buƙatar wannan shawarar taki. Gaskiya ki canza shawara. Ba zan iya da wannan shawarar taki ba. Zuciyata ba za ta iya bari na na aikata wannan zunubin da kike faɗa ba.
Shikenan, ni ba ruwana. Ya rage naki. Amma in kika sha wahala, idan kika tashi nema na, ƙofa ta a buɗe take. Kin ga tafiya ta.
Yawwa, sai lafiya. Yeah.
Sannu da zuwa, uncle.
Yawwa.
Ya jikin Anti Na'imatu?
Ba da sauƙi, alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Wallahi Sadiq, in ba don biyayyar iyaye da tsoron Allah ba, da sai ka sha gubar da za ta yi sanadiyar ranka.
Na'ima. Kin ga, ki daina tagumi. Ki yi haƙuri. Nan gidanku ne, tunda ni a matsayin ku kusan mahaifi nake a wajenki. Kuma rayuwa babu inda ba ta zuwa, ƙalubale iri-iri yana zuwa.
Haka ne, Allah ya ba mu ikon cinye jarabawan da Allah ya.
Ai kuwa muddin ina raye, wannan jarabawar ba za ki taɓa cinta ba. Sai dai in bayan raina wallahi. Ki wuce mu tafi. Ki fita a gidan nan na ce mu tafi.
Babu inda za ta je, nan ma gidansu ne. Haba. Saboda kina mahaifiyarta, sai ko da yaushe ki dinga danne mata haƙƙi?
Ki ji, wai kai har ka ma san wani haƙƙi da kai har kake maganan wai za a danne wa mutum haƙƙi?
Ƙwarai ko na san haƙƙin ɗan adam, kuma babu inda za ta je, a nan gidan za ta zauna, saboda ni ma kamar uba nake a wajenta.
Da za ka rinka ikirarin kai ubanta ne? Wa ya gaya maka gurbin ido ido ne? Gurbin ido ba ido ba ne wallahi.
Ni dai na faɗa, Na'ima a nan za ta zauna, babu inda za ta je. Kin kore ta, ni ma sai in kore ta? Ba zan kore ta ba.
To bari ka ji in gaya maka. Ko ta fita ta tafi ta bar gidan nan, ko kuma ki koma gidan tsohon mijinki Hadi Makama, ko kuma kai ka aure ta ku zauna a matsayin mata da miji.
Ni ba zan aure ta ba, sannan kuma ba za ta koma gidan Hadi ba, ba za kuma ta bar gidan nan ba.
Ah, bawan Allah, ya kake magana kamar ba musulmi ba? Ka ko san haramun ne ka zauna da mace ba muharramar ka ba daga kai sai ita a gida?
Me yasa kuke haka ne? Na'ima fa ba yarinya ba ce, ta yi aure. Ta yi aure. Saboda haka tana da hurumin ta yanke wa kanta hukunci. Me za ta koma ta yi? Me za ta koma gidan mijin da ya aure ta sau biyu kuma ya sake ta sau biyu?
In ma sau 30 ya sake ta, ni ce uwar Na'ima, ni nake da hakkin in zaɓa mata rayuwar da za ta yi, ko da ta yi aure tana ƙarƙashin iko na ne, wallahi sai ta fita, ki zo ki fita.
Ba inda za ta je, saboda mu ma Na'ima mun wahalta mata. Ina kike lokacin da muka riƙe ta? Ina kike lokacin da muka riƙe ta? Muka riƙe ta da amana. Wallahi ba inda za ta je. Ta fita ta je ta shiga duniya, wallahi ba za ta je ba.
Eh, lallai kuwa, na ga wannan lallai ɗan hi ne. Amma to bari in gaya maka, za mu kai ƙarar ka Hisba, a tura mu kotun addinin Musulunci, tun da yanzu dai ba lokacin jahiliya ba ne da za ka kawo mana wannan.
Ku je ku yi duk abin da za ku yi.
Maina, har kana da bakin da za ka yi min gori akan renon da kai wa Na'ima, ke kuma kina ji ana gaya min magana akai.
Ba gori ne miki ba, ina jaddada miki ne da abin da ya kamata a ce kin sani. Mu ma muna da right, muna da yanci, ba za mu zuba ido Na'ima ta fita ta lalace ba. Idan ta shiga duniya, watakila ke ba a ma san ki da ita ba, da mu aka santa.
To ta shiga duniyar mun sai me, 'yata ce, ka jira sammaci, ke kuma in gidan ubanki ne ki ci gaba da zama, mu je.
Wallahi babu inda za ta je, duk abin da za ku yi ku yi, ko ina ne ku je ku kai ƙara, ba inda za ta je. Tashi, ki daina kuka, tashi, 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 stand up. Tafi ɗakin ki, tafi ɗakin ki, but you are not going anywhere. Duk abin da za su yi su yi.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
I'm Mukhtar Said, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Yakubu Muhammad. Na zo ɗauke da wani saƙo mai muhimmanci kuma ina so a saurare ni da zuciya ɗaya. Kamar yadda yake haƙƙi ne na kowane ɗa namiji ya je makaranta, ita ma mace haƙƙi ne a tura ta makaranta. Books are not too heavy for her to carry. A school bag is not too heavy for her. Kamar yadda ɗa namiji zai iya karatu, ita ma mace idan aka ba ta dama za ta yi wannan karatun. Inda namiji ya je, ita ma sannu a hankali za ta je. Ba wai kawai don karatu da rubutu ko lissafi ake zuwa makaranta ba. Zuwa makaranta yakan ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa, musamman 'ya'ya mata, domin su duba rayuwarsu su ga me suke so su zama kuma su zama ɗin. Ku duba mata waɗanda suka yi karatu suka samu ingantaccen ilimi, yau sun zama manyan likitoci, professors, malaman makaranta, injiniyoyi da dai sauransu, sun zame mana ababen koyi. Waɗannan mata sun taimaka wa kansu, sun taimaka wa mazajensu, sun taimaka wa iyalansu, sun taimaka wa iyayensu, sun taimaka wa jiharsu, sun taimaka wa ƙasarsu, sun taimaka wa al'umma gabaki ɗaya. Kuma 'yarku za ta iya zama kamar su, because when you educate a girl child, you educate a whole generation. Shi ilimi mabuɗi ne na rayuwa. A tura yara makaranta, yara a je makaranta, yara mata a je makaranta, iyaye a tura yara mata makaranta. Ilimi shine gishiri mabuɗin rayuwa. Let girls learn, support girls' education, support the future.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewa Bankin Duniya. Agile, shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Hello ƙawa. A'a, Darjiya ce. Sabuwar namba ta ce wannan. Yake eh, ina zuwa, zan sa kira ki, zan sa kira ki. Hello Misha.
Darjiya, wallahi na sha. Cikin ya zube.
Na shiga uku ni Darjiya. Cikin ki ya zube? Amma ya na ji baki damu ba.
Ni kuwa nake murna. Ba na son Sadiq. Zai ga ƙiyayya iya ƙiyayya.
Ƙwarai kuwa, duk wanda ya miki kankara ki masa na itace. Dan ya daɗe yana ƙonawa.
Darjiya, ina zuwa, zan kira ki.
To shikenan.
Hello ƙawa. Yauwa, ina jin ki, ƙarasa.
Wa alaikum salam, waye? A gaya min, saboda ni uwarsa ce ko marƙiyarsa? Ha. To ni doctor ce da za a kira ni? To kuma tsaya. Da ya hatsari sai aka yi yaya? Don Allah kar ku sake kira na. Darjiya, ina jin ki.
Da kin riƙe gaisuwarki, ba gurinki na zo ba, ina Mainan yake?
Gani.
Za ka yi mamakin dawowanmu. To gani na Maina, tun da har ka iya buɗe idonka ina faɗa kana faɗa. Shi yasa na dawo kawai a yi ta ta ƙare gabaki ɗaya. Me kake nufi da ‘yata? Me kake nufi da Na'ima? Da ba za ka bani ‘yata in tafi da ita ba. Ni ban san wannan wani irin rayuwa ba ce. Maina, ka sa idonka a cikin nawa in tambaye ka. A baya dai na san baka fasikanci, ko ka fara ne yanzu? Da ba za ka bani ‘yata in tafi da ita ba.
Eh, fasikanci. Shi muke nufi. Dan kai ba ma'asumi ba ne ba. Daga kai sai ita a cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hajiya, na yi lalacewar da zaki dinga kallo na da irin wannan. Ashe irin kallon da kike min kenan.
To in ba haka ba ne Maina, ka bani ‘yata in tafi. Dan girman Allah ina roƙonka. Maina, ka bani ‘yata. Ni ban san abin da kake nufi da ‘yata ba. Kai ko kunya ma baka ji, matarka tana can a kwance a gadon asibiti, ka zo ka ƙaƙaba min ‘ya a cikin gida? Me kake nufi da ita?
Bawan Allah, wai me yarinyar nan za ta yi maka ne?
Mugun nufi ma.
Wanda yake kashe ɗan barewa. Kaga bawan Allah, mun yi zuwa na ɗaya, mun yi na biyu. Kar ka bari mu zo na uku, ba zai mana kyau ba.
Assalamu alaikum. Amma Misha, baki ji labarin cewar na yi hatsari ba ne?
Na ji.
Amma kika kasa zuwa ki duba ni ko ki kira ni?
To, ni ma ina ji da kaina.
Lafiya, me ya same ki? Cikin naki ne?
Ciki fa babu shi, ciki ya zube.
Me? Garin yaya?
To bawan Allah, ka tambayi kaza hanyar rafi, ka tambayi agwagwa mana ka sha labari.
Me ya faru? Ya zube ko dai kin zubar?
Duk wanda ka zaɓa, to hakan ne.
Na'ima, maganganu sun fara canzawa. Sun fara ɗaukan wani dimension daban. Wanda kuma tabbas idan na bari aka ci gaba da haka zai taɓa mutunci na. Dole za ki tafi ki bar gidan nan, ba dan bana son taimake ki ba. Sai dan duk mutumin da yake neman ka da sharri, to maslaha shine kada ka bashi dama.
Uncle Maina, don Allah don Annabi ka bar biye wa Hajiya. Kai uba ne a gurina. Duk wannan abubuwan da take yi, tana yi min ne saboda na ɗauki gadona na bawa baitul mali.
Shi yasa ta ci alwashin cewa sai ta wulaƙanta ni. Rantsuwa ta yi fa, ta ce duk yadda za ta yi sai ta tozarta ni.
Na riga na sani, na kuma fahimta. Amma dole za ki yi haƙuri ki tafi. Zuwa gobe zan tura miki naira miliyan 2 ko haya ne ki kama. Abin da dai kawai nake so shine idan kika je kika kama, ki riƙe mutuncinki, ki san ke wace ce. Ki yi haƙuri. Ki je ki ɗauki kayanki ki tafi. Ni zan ɗan shiga in kwanta.
Allura cikin ruwa.
Sai wata rana.
Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Karmi ban kwana, karmi ban kwana, karmi ban kwana, allura cikin ruwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Zubaida, na gode da fahimta ta da kika. Wallahi na gode, na gode na haƙurin zama da kika yi da ni. Duk da kin san condition ɗina.
Insha Allah komai zai zo ƙarshe, ba za mu fidda rai ba.
To, gaskiya ne.
Haka ne. A Islamiyya akwai addu'o'in da aka koyar da mu na neman biyan buƙata. Su za mu riƙe mu dinga yi safiya da maraice.
Gaskiya ne. Kin ga fa'idar neman ilimi ko?
Gaskiya ne, ni na ga fa'idar ilimi. Don sai nake ganin wasu abubuwan na shirme da na a baya sai na kamar hauka ma muke. Ubangiji Allah ya ba mu nasara kuma ya yaye mana damuwoyinmu.
Amin, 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 amin. Allah mun miƙa ma komai. Mun yadda komai kai mai ƙarfi ne, mai iko ne a kansa. Kuma mun yadda za ka ansa mana. Allah ka ansa.
Tashi mu je ka ci abinci.
To. Bismillahir Rahmanir
Ni ke wannan kiran? Ya aka yi?
Wai ka ga yadda kai wani irin kyau?
In haka ne na je na canja saboda ba na son wasu matan su gani ba ke.
Ai kallo ne kaɗai. So they are free to look. In dai ya fi haka ne za a yi world war.
To, shikenan sai na dawo. Lafiya kuma? Menene?
Menene kike kwala min kira haka?
Mama, waye goge min duka lambobin wayata?
Mu ne nan muka goge saboda ba ma son ki sake kiran tsohon mijinki Tayar. Ba na so ko da wasa wata alaka ta sake haɗa ku.
To mami, shine za a goge min lambobin wayata? To ai in Tahir ne lambar shi tana kwakwalwata.
Oh, haka kika ce? To a matsayina na mahaifiyarki, kin ji na gaya miki idan kika kuskura kika kira shi ko ta wace irin siga, to ban yafe miki ba. Eh, kin ji dai na gaya miki duniya da lahira ban yafe miki ba wallahi.
Ya Allah, ɗana ya tsinci kanshi a cikin wata rigima wacce ba mu san ƙarshen ta ba. Ya Allah, ga ɗana Tahir, baya saɓa mu, yana kula da ni, iya kulawa, yana mun biyayya. Albarkacin biyayyar da yake mu, Allah ka fitar da shi a cikin wannan matsalar da yake a cikinta. Da kai muka dogaro, kai ne za ka yadda ake yi. Albarkacin kumfa ko.
Yau za ka bar asibitin nan, za mu tafi da kai.
What? Shikenan, lokaci yayi na rabonmu. Sun zo tafiya da ni. In ba ki yi haƙuri, kada ki nemi hana su abin da suka zo aikata. Aikin su suke kawai, ku bar su tafi da ni. Laila, ga yara na nan amana. Umma, ki sa ido akan tarbiyyarsu dan Allah. Ke kuma ina roƙon ki ki yafe mu.
Don Allah ka yi haƙuri, kada ka tafi da babanmu. Ba shi da lafiya, don Allah. Shi ne gatan mamanmu, ba ta da ƙarfi. Ku taimake mu don Allah.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Wai wannan damuwan na mene yayi hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
A'a. Baƙuwa maka wani?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban, duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka. Yau tambaran Kano za mu doka. Assalamu alaikum ‘yan uwa, sunana Sani Musa Danja. Matsalar kwacen waya, faɗan daba, faɗan da babu gayar babu dalili a jihar Kano ta yi muni, ta kuma jawo rasa rayuka da dama. A yankurin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi wajen magance matsalar tsaro, faɗan daba da kuma kwacen waya, gwamnatin a shirye take ta tabbatar da zaman lafiya da walwala da kuma kwanciyar hankali a jihar Kano.
Wannan laifi ba ƙaramin matsala ba ne a jihar Kano, musamman yadda wasu suke amfani da miyagun ƙwayoyi kafin su aikata shi, saboda babu wanda yake cikin hayyacinsa, yake cikin hankalinsa, zai ɗauki wuƙa ko makami ya kashe wani domin ya ƙwace wayar hannunsa ko kuma ya fara faɗa da babu gaira babu dalili.
Dole ne matasa su sani cewa addini ya yi hani da kashe ran ɗan adam kuma mumini.
Duk wanda ya kashe wani mutum mumini mai rai zai dawoma ne a cikin wutar jahannama.
Muna kira ga iyaye su gargaɗi 'ya'yansu daga gujewa ƙwacen waya, shan ƙwaya da faɗan daba. Dama tuni shugabannin addini da manyan jiha suna ci gaba da kira domin daina wannan ta'asa.
Gwamnatin jihar Kano tana kira ga waɗannan ɓata gari da su daina hana mutane zaman lafiya.
Mu haɗa kai da ni da ke da kai da ku domin kawo zaman lafiya a jihar Kano, domin bunƙasar arziki na jihar Kano.
Masu aikata waɗannan miyagun laifuka ya kamata su yi tunani ran ɗan adam fa za su ɗauka domin su ƙwace abin hannunsa, ɗan abin duniya wanda yake fararre ne ƙararre.
Mu nemi arziki ta hanyar halali, dole sai ka tashi Allah zai taimake ka.
Kar ka ce sai ka yi arziki dare ɗaya cikin sauri ko kuma ta muguwar hanya. Ka neme shi ta hanya mai kyau tsaftatacciya.
Masu faɗan daba, ku yi wa Allah da ku daina zubar da jininku da na bayan Allah da basu ji ba basu gani ba. Kullum iyayenku da iyayen wanda kuka kashe suna cikin baƙin ciki da zubar da hawaye.
Kano ta cancanci zama guri mai aminci ga kowa da kowa.
Kano tamu ce, Kano mu gyara, Kano mu tsaftace, Kano mu zauna zama zaman lafiya.
Wannan sako ne daga gwamnatin jihar Kano, ƙarƙashin ofishin mai bawa gwamna shawara akan ci gaban matasa da wasanni.